أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله عنه. Bayan haka, manya-manyan shugabanni wanda muke zaune da su a wannan babban masallaci mai albarka, masallacin da koda ba a kira sunan mai masallacin ba, lakabin da ake kiransa da shi Zakiru, to wannan ya ishe masa komai, domin babu sunan da ya fi wannan sunan in ba sunan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi shine sayyidu zakirina, shugaban zakiran duniya gaba ɗaya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, gashi mun samu karatuttuka daga bakin manya-manyan malamai waɗanda suka gabatar mana da gwalagwalan jawabai masu ma'anan gaske, kamar irin Shehu Lahadi yadda ya gabatar da jawabai masu muhimmanci. Sannan aka zo aka samu Shehu Junaidu ya biyo shi ma da irin nasa gwalagwalan jawaban, ya shawwaƙar da mu cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya motsa mana zukatanmu domin mu koma asalinmu, domin alhubbu huwa sirrul hayati, soyayya ita ce sirrin rayuwa. Duk wanda ka gan shi a nan, soyayya ce ta samar da shi. Soyayyan nan da kowane irin ma'ana ka fassara, in ka ga dama ka ce da babana bai so mamana ba da ba a haife ni ba. Ashe soyayya ita ce sirrin rayuwa. To kaunu gaba ɗayanta abin da ya samar da ita shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana son manzon Allah, ya samar da annabi, da hasken annabi aka samar da dukkan halittu, kamar yadda malamai suka tafi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah ga manya-manyan jagorori, musamman shi babban malami Shehu Muhammadu Mustafa, wanda wajen gabatarwansa kun ji yadda yake gabatar mana, ga irin su As-Sayyidi Al-Maddah, wanda yake idan yana rera diwanin annabi aka ramaka Allah, bana in kana rera diwanin Shehu Ibrahim bana son ji ka bari, nakan samu nishaɗi ƙwarai da gaske. Ga 'yan uwa jagorori, musamman ga Sheikh Naziru, na ga shigowansa yanzu yanzun nan, an tafi wani jihadi ɗazu an dawo yanzu, ahalan bikum, Allah ya dafa. Ga irin 'yan uwa su Alhaji Jamilu, ga shi kuma uban gayya gaba ɗaya, wanda wannan kusan shukan din nasa ne na alkhairi, Alhaji Awwalu. Ga dai dukkan waɗanda kullum bismihi wa laqabihi, ga limamai, ga malamanmu duk, ga 'yan uwana almajirai, amma kai malamai na ma tun da masoya annabi ne. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ga irin su Inyas, wannan sunan bai ma girma ba sosai. To alhamdulillah. To ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode wa Allah. Abin da yake akwai, duk kyauta da Allah zai yi mana, ba kyautar da ta wuce a ce Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalin dukkan alkhairi, annabi shine asalin dukkan ni'ima. Yau da Allah zai baka duniya da abin da yake cikinta ya haramta maka annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin ka zamanto asararre duniya da lahira. Ka ɗauka kana da wani abu amma baka da wani abu. Amma Allah ya baka annabi, ko bai baka komai ba, to dama annabi shine komai sallallahu alaihi wasallam. Gurinsa ake zuwa a tare, a gurinsa ake samun komai. Wannan haka manzo Allah yake. Kun ji yanda aka gaya mana wasu daga cikin irin halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abun mamaki, alkhairi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai wa ba wai musulmai kadai su ne suke tutiya da alkhairin manzon Allah ba. Yanzu Shehu Junaidu yake gaya mana cewa hatta kafirai, kafirai da kuke ganin sun nan, su ma suna faɗan alkhairin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda suna cikin rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya faɗa mana, ya ce sirrin da za ku zauna lafiya ya zama na kuna rayuwa da manzon Allah a cikin ku, wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim.
Allah ba zai taɓa azabtar da mutane ba matuƙar manzon Allah yana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai kasance tabaraka wa ta'ala ya azabtar da mutane ba matuƙar suna yin istighfari. To duk wani ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani ba abin da zai ce sai dai ya ce alhamdulillah. Jama'a mu ce alhamdulillah. Kun san dalili? Wannan ayar in ka ga dama ce bayan sahabban annabi da kai ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani take yi. Saboda Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum, Allah baya azabtar da mutane wa anta fihim, annabi kana cikin su sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cikin ku hissan kamar yadda sahabbai suka taru suka rayu da manzo Allah, ko annabi yana cikin mu ma'anan ta yanda har yanzu ana iya ganin annabi ayi kuru-kuru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga manzo Allah, ko kuma a kana rayuwa da ta'alim da koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ma'anan tana ɗauka. Wanda yake rayuwa da koyarwan annabi, yayi abu irin yanda annabi yake yi, abin da duk annabi yayi, kamar yanda Maulana Shehu Ibrahim ya ce idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu. In kaga annabi yayi nan to bayan annabi nake bi. Fa ina Allah yauman, in manzo Allah ya tsaya a wani guri bai motsa ba, falmasiru ba'idu. Shehu Ibrahim ya ce ni ma sai in tsaya bana motsawa ko ina. Shehu Ibrahim ya ce kai ma in kana so ka tsira barin baka shawara, tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Ka riƙe gezzan annabi. In kaga an ce maka annabi yayi nan to ka riƙe, in yayi haka ku yi haka, in yayi haka ka yi haka. Bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu, kana bin duk abin da annabi yayi. Wal muhdathatu, duk wani abu na bid'a falala, kar ka yadda ka sa kanka a ciki. To a nan ya kamata mu dan yi tafsili mu wayar da kan mutane tunda an kira kalmar bid'a, dan kar mu shige mu bar kura. Wasu zaka ji sun zo, to ai mu ma muna cewa kuna bid'a. A'a malam, akramukumullah. Fahimtar da Shehu Ibrahim yayi wa bid'a daban, fahimtar da kai wa bid'a daban. Irin bid'ar da Shehu Ibrahim yake magana, bid'ar da bata da asali a addini. Amma kaga su a gurin su maulidi bid'a ne, shi kuma Shehu Ibrahim kal haushi ma yake ji ya ga mutum ya ce maulidi bid'a, ya ce in samo wa abu aya, in samo mai hadisi, sannan ka kira shi bid'a. Sunan wannan abun ba bid'a ba a gurin Shehu Ibrahim, abu ne mai ƙarfi. To muhallu shahid, a riƙe manzon Allah kankan. Abu na biyu, ka rayu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dinga ji kaman ga ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Jiya a gurin maulidi mun karanta hadisi na Ubay bin Ka'ab, ya ce da yanda kokonto ya kama shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka yadda ki kirjinsa, ya ce sai na ga fafitu araqan, na kama gumi, fa ka'anni anzuru ila rabbi faraqa, kai ka ce gani ga Allah kaman ina ganin Allah. To manzo Allah yanda ake son ka rayu da shi, ana son ka rayu da manzon Allah ta komai da zaka yi, ka dinga jin kaman ga ka ga annabi. Wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani lallai akwai annabi a cikin ku. Wannan kuma ba abun mamaki ba ne, annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a cikin mu nan. Yau inda Allah zai iya karrama mu a nan ɗin nan, sai Allah ya gwada mana manzo Allah, abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Ganin annabi abu ne mai sauƙi. Ba za a ga annabi ba, me yasa aka ga sauran annabawa da suka gabata? Aka ga Annabi Musa, aka ga Annabi Ibrahim, aka ga annabi Isa, wa ya gansu? Annabi Muhammadu. Annabi da ya je zai je Isra'i da Mi'raji, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Da'ifa, manzo Allah ya dawo daga munsarafahu min at-Ta'if, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Da'ifa sun jefe shi, sun fasawa annabi jiki, jikin annabi na jini. Allah ya turo mala'ikan duwatsu, ya ce annabi Muhammadu an baka zaɓi, in ka ga dama duwatsun nan mala'ika ka yi mishi umarni ya turo duwatsu su nike su gaba ɗaya. Annabi sai ya ce a'a, ba na son a nike min mutane na, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane na, ba su san ni waye ba ne, sai sa suka jefe ni. Saboda rama irin na manzo Allah. Allah da ya ga wannan sai ya ce to idan mutanen ƙasa sun yi maka jafa'i, bar halittun sama kuma su yi maka hafawa su tarbe ka. Sai Allah ya ce maza ka amsa kira, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yace tsarki ya tabbata ubangijin da ya tafi dare da bawansa. Allah ya ɗauki manzo Allah aka je Baitul Maqdisi. Ana zuwa Baitul Maqdisi manzo Allah ya tsaya, aka taso dukkan annabawa, dukkan annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, Adamu, Nuhu, dukkan su aka taso su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige gaba kaman cikin masallacin nan. Manzo Allah ya sallah da dukkan annabawa. Wanda ya ce ba a ganin annabawa, me sa annabi ya ga yan uwansa annabawa? Shekaran su akwai masu shekara dubunnai da rasuwan annabi, in banda annabi Isa shi kadai.
Shine kawai bai kai shekara 1000 tsakaninsa da manzo Allah ba, amma sauran duk sun shekara 1000. Amma manzo Allah aka taso mai dukkan annabawa, manzo Allah ya yi sallah ya shige gaba, salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu taslima alaihi. Haka manzon Allah ya shige da dukkan annabawa ya ce Allahu dan ta ka gane tun daga nan. Ba wai ka san an ce a cikin malamai yadda na faɗa muku jiya akwai masu ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu annaba kamar Annabi Ibrahim ya fi shi. Sai aka zo ga ana zuwa cikin masallaci, manzo Allah ya shige gaba, manzo Allah ya yi sallah, annabawa suna bin manzo Allah a baya. Muhallin shahid, kun ga manzo Allah ya yi sallah, sannan Allah kuma ya shige da annaba aka je aka yi mi'raji. Bayan an shige sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai, a kowace sama manzan Allah sai ya haɗu da wani annabi, sun yi daga cikin annabawan Allah sun tattauna. Annabi har ya je gurin da mala'ika Jibrilu yana mai rakiya, aka je guri sai manzan Allah ya ga mala'ika Jibrilu ya tsaya, ya ce ya ka tsaya? Sai ya ce to ai kowane abu yana da iya nashi gejin, ni nan ne iya geji na, in taqaddamtu ihtaraqtu, in na motsa ƙonewa zan yi, ban isa in taka wannan matsayin ba. Amma wa in taqaddamta, annabi kai kuma in kai ka shige gaba, ihtaraqta, sai ka keta hijabai. Manzo Allah ya shiga cikin hijabai shi kadai malam, gurin da babu sama babu ƙasa babu akwai babu ma babu ita, daga Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je yayi munajati, ya ga Allah da idansa sallallahu alaihi wasallam, suka gana da Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin kullun siwa hadha wara'a wara'i. Yawa shi Ibrahim ya ce annabi ya ga Allah bi ainin, da idansa annabi ya ga Allah, wa suratin, da surarsa ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace fa qaulun, duk wani zance cewan wai a ce annabi ya ga Allah a bacci, ya bai ga Allah da ida ba, shi Ibrahim ya ce wara'a wara'i, na wurgar da shi a bayan bayana. Manzo Allah ya ga Allah. In ka ce a ba a ganin Allah, ba ga Allah ba, ai ba a ganin sa, a akar makalla, wannan kai ka lizimta wa kanka. Abinda Allah ya makkana wa mutane cewan a lahira za su gan shi, aka yadda za a ga Annabi Muhammadu, za a ga Allah a lahira, kowa da kowa zai gan shi. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, wa wujuhun yawma izin basira tazunnu ay yaf'ala biha faqira. To abin da yasa aka ga Allah a lahira, shi yasa aka Allah ya ga Annabi Muhammadu a nan. Kuma a gurin da Allah ya ga Annabi Muhammadu nan ba a cikin duniyar ka ba ne, ballantana ka ce a duniya ba a ganin Allah. To ai dama ba a duniya annabi ya ga Allah ba. An ce maka ya shige sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, duniyoyi har bakwai, ya je gurin da babu duniyan ma gaba ɗaya ya ga Allah a gurin. To me ya kawo kana cewa a duniya ba a ganin Allah? Eh, kai baka gan shi ba a nan mun ji, amma annabi ai dama ba a duniya ya ga Allah ba. Nemo dai gurin da Allah ya ake ganin Allah. Amma ganin Allah abu ne ja'izi. Kuma babban abin da zai baka mamaki, malaman musulunci duk sun tafi cewan ana iya ganin Allah a cikin mafarki. Ana ganin Allah a cikin mafarki. To in ka ga Allah a cikin mafarki, shi kuma manzo Allah ka haramta mai ganin Allah a faɗake. Wannan shi ya jawo suke musun cewa ba a ganin manzo Allah. To hafawar da Allah ya yi wa annabi da mutanen ƙasa suka ƙi annabi, wasu marasa rabo, Allah ya kira annabi sai ya ce a ƙarshen ayan innahu huwas samiul basir. Allah ya ji as-sami'u, ya ji abin da suka maka, basirun, ya ga abin da suka maka. Saboda annabi in ka ji addu'arsa da yake yi lokacin ko ya dawo daga Da'ifa, Allahumma ilayka ashku da'fa quwwati wa qillati hilati wa hawani 'ala an-nas, a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu zulumat min an Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Addu'a ta gudu, amma dai wannan addu'a ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, wanda lokacin da ya dawo daga Da'ifa, irin abin da mutanen Da'ifa suka yi mai, annabi sai ya zo yake yi wa Allah bara da addu'o'i, yana kaskantar da kai. A lokacin har sai ya ga wani mutum ya zo, annabi ya zauna a cikin gonansa, sai ya kawo wa annabi abinci. Yana kawo wa annabi abinci, da ya ajiye sai annabi ya ji ya ce, mutumin ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah ya ce daga ina ka san Bismillahir rahmanir rahim? Sai ya kira garin su Annabi Yunus. Annabi ya ce garin dan uwana kenan. Ya ce ga ya dan uwanka kaman ya? Ya ce dan uwana ne annabin Allah, dan uwana ne annabin Allah. To muhallin shahid yan uwa, ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In rufe kafin na shiga wata matsala, yanda ake ta kokonto, a'a ana ganin annabi ba a ganin annabi, wallahi tallahi ana ganin manzo Allah. Wannan babu shakka. Duk wanda ya ce maka ba a ganin manzo Allah, rashin kunya ne yake so yayi wa annabi, ya nuna wa annabi bai isa ba. Tun daga manzon Allah A cikin hadisai sahihai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, ya ce man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganni a bacci faqad ra'al haqqa, ya ga gaskiya, li'anna shaytana la yatamathalu bi, shaytan baya kama da ni. Kun ji ɗaya. A wata riwaya ya ce man ra'ani fil manami, wanda ya ganni a bacci fasayarani ya qazatan, annabi zai ya ce zai ganni ido da ido. Kai ta tawili a lahira za a ga annabi, a lahira ake nufi, a lahira Bush ma zai ga annabi a lahira. Me maziyar? Ana nufin a nan ake nufi. Kuma in kun duba, idan da mutanen nan suna da adalci cewan annabi ba a ganinsa, sai ka duba shin dama abu ba zai taɓa yiwuwa ba ne mutum ya mutu ya dawo? Ba a mutuwa a dawo? Shine tambayar da za ka yi musu. An taɓa samun wanda suka mutu suka dawo ko ba a samu ba? An samu. In kana musu tafi cikin Alƙur'ani. Ga Annabi Isa na ɗaya. Annabi Isa ya ce mai wa uhiyil maute bi iznillah, ina raya matacce da izinin Allah, sai ya mutu sai in raya shi, kuma in ya raya shi ya zauna da iyalansa. An ga wanda ya mutu ko ba a gan shi ba? Ɗaya. Na biyu, mutanen Banu Isra'ila lokacin da suka je suka yi abin da za su yi, suka kashe mutum, aka rasa wanda ya kashe shi, mai Allah ya ce musu? Ya ce musu ku yanki wani nama na jikin saniya ku bige shi da shi, in kun bigi mamacin da shi zai tashi. Aka buga kuma macin ya tashi, ya ce ga wanda ya kashe ni. Wanda ya mutu ya dawo ko bai dawo ba? Zubairu, Uzairu afwan, da ya zo ya tafi shekara 100, Allah ya shige gari, ya ga garin ta mutu. Ci Allah yi wallahu hadhihi albalda, ya Allah zai raya wannan garin, gari ya mutu haka. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah ya kashe shi tsawon shekara 100 yana kwance. Da ya mutu shekara 100, bayan ya farka, da ya farka sai ga abincinsa a cikin kwano. Abincin a tsawon shekara 100 bai ɓaci ba. Amma me zai tabbata mai mutuwansa shekara 100 ne? Sai ya kalli jakinsa, ga jakin har ya mutu a gurin, ya namansa ya narke ya zama ƙasusuwa. Allah ya ce to kalli yadda za mu tayar da jakin nan. Aka tayar da jaki, aka tayar da jaki. Allah ya ce to kaga yadda muka tayar da jakin nan, haka za mu tada matacce. Abu na farko, shi Uzairu gashi ya mutu, Allah ya tashe shi, mutuwansa nawa? Shekara 100. An ga wanda ya mutu ko ba gan shi ba? Na biyu, jakinsa ya mutu, an ga jakin da ya mutu ya tashi ko bai tashi ba? Abu ne mai sauƙi wannan. Sannan kuma Allah ya faɗa wa Banu Isra'ila ayoyi da yawa, thumma ba'asnakum min ba'di mautikum, sannan muka tashe ku ba'da mautikum, bayan kun mutu. Suka yi wa Allah laifi, Allah ya kashe su, daga baya kuma suka dawo. To duk waɗannan abubuwan, ga mamata sun mutu sun dawo, ga annabawan da suka rasu shekara 1000 kafin annabi, manzo Allah ya gansu ido da ido, sun yi sallah tare da su. Me zai hana ga manzo Allah? Sai yasa za ku lura dukkan rabo a cikin dukkan shaƙiyanci da kuka gani yana cikin inkari. Duk abin da aka ce maka Allah zai iya yi, ya yi wa wani bawa, to kar ka yi musu, ka bar wa Allah falalansa. Su waɗanda suke cewa ba a ganin annabi, sai yasa aka haramta musu. Har yau baka taɓa ganin wani a cikinsu ya ce Allah ya mun arziki na ga annabi ko a mafarki ba, ko a mafarki. Saboda me? Ba su yadda ma ana yi ba. In ka zo ma ka ce annabi, wani yana faɗa, ina kallon sa bidiyon sa, ya ce ka zo kana cewa ana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, ganin annabi ba tsiyar da zai munana maka, ba abin da zai maka. Haka ba ya ce annabi kawai ka bi sunnarsa. Na rantse da Allah, wannan mutum in bai tuba ba yana wuta. Wannan maganar ridda ce, ba a gaya wa annabi haka. Haka ya faɗa yadda kuka ji ɗin nan. To kai ta addu'a, duk falala da aka ce na bayin Allah ne, falala na manzan Allah ne, ba matsayin Allah ka ɗauka aka bayar ba, ka yadda Allah zai iya. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya same mu a wannan zamanin, kokonto ya shiga jikin mutane su da yawa, Allah kuma sai ya bar mu. Sai ka ga mutum yanzu ko da rashin lafiya yake, ya fi amincewa da ya je wajen likita ya duba shi, ya ba shi magani. Maganin nan a'a da saiwar giya aka yi, da meye aka yi, kai dai baka sani ba, kawai ka ɗauki paracetamol ka sha ko wani abu ka ci, hankalinka a kwance. Amma wai ka zo wajen wani, misali a ce ga wani bawan Allah a garin ku, je kai maka addu'a, sai kaga kana kokonto, ka je wajen boka, ka je wajen mushriki, ka je wajen kaza. Dan haka ƴan uwa a kiyaye wannan. Jiya a wajen maulidi mun faɗa, da iyayenmu idan sun zo ruwa a cikin masallaci, idan mutum na zazzaɓi cewa ake aje a ɗebo mai ruwan masallaci. Wallahi saboda ƙarfin imani yana sha sai ya warke, sai ya warke. Amma yanzu fa babu. To saboda me? Waɗannan abubuwa da aka shigo da shi na raina bayan Allah, na raina shi annabi kansa sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kalli kaman manzon Allah, amma burinsa in ya tashi ƙarya ne, wannan mu'jizozin yan bidiya ne, annabi bai san gaibu ba, annabin nan mutum ne kaman kowa. Haka fa, haka Haba haba, ni a ce masu faɗan wannan a tunani na su zama na cewa kiristoci ne, to wannan babu komai. Amma mutumin da yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya zama da kana gaya wa annabi irin wannan, sannan kuma kan je kana sa in ka je lahira wai annabi ya cece ka. Wallahi tallahi, kuma ku sani yan uwa, Allah yana iya yafe dukkan laifi banda laifi biyu, banda laifi biyu. Yawanci mutane sukan ɗauka laifi ɗaya ne, amma laifi biyu ne Allah baya ɗaga kai a kansu. Kaga Allah baya ɗaga kai akan shirka, mutum ya mutu yana shirka, Allah baya ɗaga mai kafa. Laifi na biyu, mutumin da ya mutu yana raina annabi, Allah baya ɗaga mai kafa. Allah shi da kansa ya faɗa ma ya ce kai in ka raina annabi, ko annabi ne ya ce gafarta maka ba zai gafarta maka ba. Haka fa Allah ya faɗa, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allah la yahdi al-qaumal fasiqin. Annabi daidai ne ka ce in musu gafara ko ka ce kan ne musu gafara, ka sani tunda suka yi maka haka Allah ya ce ba zan gafarta musu ba saboda su fasikai ne, kuma laifi ɗaya suka yi. An ce musu wai za ƙila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, ku zo annabi ya nema muku gafara, lawwaw ru'usahum, sai su kada kai, mutum irin mu din ne yana ci yana mali hadar rasul ya kula ta'ama wa yamshi fil aswaq, mutum irin mu kawai mu zo mu ce ya nema mana gafara. Allah ya ce annabi za su gaya wa haka? Allah ya ce to ko ka ce ma in musu gafara ba zan musu ba. Dan haka kar ka sake, tunda Allah na farko yayi maka arziki ka yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to abu na biyu kar ka sake ka raina annabi Muhammadu. Kar ka sake duk wani abu ma'auninka ya zama annabi. Ka kalli mutum tsaf, duk yanda ya zo yana maka batun addini yana maka abu, kalle shi tsaf, ya yake ganin girman annabi. Yana ganin girman annabi kawai sun koyar mai da kai ya taka ka shige, ka yadda kawai ya ja ka ko ina. Amma baya ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kar ka ga girman sa kowaye, alal aqalli ka ja jikinka a wajen. Dan haka ƴan uwa, annabi rahama ce, kamar yadda kun ji jawabai wanda Sheikh Junaid yayi mana masu ratsa zukata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da jawaban da Shehu Lahadi ya gabatar masu ratsa zukata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, Allah ya turo manzon Allah ya zamanto mana dukkan rahama. Dan haka sai ya zama na dukkan wani suna na Allah da suna ne Allah yake amfani da shi don ya gwada mazharin rahamarsa da tajallinsa, sai ya zama na Allah yana iya arawa manzon Allah wannan sunan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Waye ar-raufu ba Allah ba? Waye ar-rahimu ba Allah ba? Amma Allah sai ya ce manzon Allah raufun ne rahimun ne, saboda tausayi irin na manzan Allah. Da haka manzan Allah yake ɗaukan irin wannan tajalli na Allah na rahama tabaraka wa ta'ala. Zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallam saboda irin tausayinsa, ka gane annabi shi ra'ufu ne, shi rahimu ne, da irin tausayinsa. Wata rana ɗaya daga cikin sahabbansa balaraban ƙauye sai ya zo sai ya tarar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci. Yana zuwa da ya ga manzan Allah a cikin masallaci, ya zo wajen manzan Allah. To kun san masallacin manzo Allah ba irin namu ba ne, carpet da tiles, rairayi ne, ƙasa ne a ciki. Balaraban ƙauyen nan na shigowa kamar yadda muke zaunan nan, sai ya ja gefe dungun masallaci can, sai je ya cire wandonsa ya kama fitsari. Ka san manzo Allah ya ce man sakan albadi ya tajafa. Kawai ya cire wandonsa ya kama fitsari. Sahabbai sai suka tashi da gudu suka yi kansa. Kai kai, annabi ya yi musu tsawa daga nesa ya ce la tazrimu, ku ƙyale shi, kar ku razana shi, ku bar shi ya gama. A fi cikin masallaci manzo Allah ya ce a bar shi ya gama fitsarinsa, saboda bil mu'minina raufur rahim. Balaraban ƙauyen ne ya gama fitsari, manzo Allah sai ya kira shi, sai ya ce masa kaga wannan gurin ba a gina shi dan abin da ka zo kai ba, walakin buniya li zikrillahi was sala, mun gina shi ne dan yin zikirin Allah da kuma yin sallah. Balaraban ƙauyen sai ya kalli annabi irin usulubin da ya mai, ya kalli sahabban annabi irin usulubin da suka yi mai, sai ya addu'a, sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada, Allah ka ji kana ni da annabi Muhammadu, wala tarham ma'ana ahada, kar ka ji kan kowa tare da mu. Saboda me manzo Allah ya haka? Bil mu'minina ra'ufur rahim, manzo Allah mai yawan jin tausayi ne. Wani dattijo ya zo wajen manzo Allah ya ce annabi a ta'azalli bin zina, annabi kai min izini in je in yi zina mana. Kun san tunda annabi ya zo an hana zina. Kai annabi, sahabbai suka juyo suka fara kallonsa, kai annabi ya ce da'ush rajula wa man yas'al, waje na ya zo ba wajen ku ba, ku ƙyale shi zo.
Annabi ya ce afsihu lishaykh, kuma tsawa dattijo. Dattijo ya zo ya zauna. Annabi ya jawo shi ya ce kana da ya? Ya ce ina da ya. Za ka yadda a yi zina da ita? Ya ce a'a. Ya ce su ma mutane ba su san a yi zina da yayansu. Kana da mata? Ya ce ina da shi. Za ka yadda a yi zina da ita? Ya ce a'a. Ya ce su ma mutane ba su san a yi zina da matansu. Kana da iyaye? Eh. Za ka yadda a yi haka da su? Ya ce su ma mutane ba su san a yi da iyayensu. Manzo Allah saboda buwaya, ka gane annabi in ya so shiriya, yadda Allah yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Manzo Allah kana shiryarwa zuwa hanya. Manzo Allah ya dora hannunsa kan kirjinsa yace Allahumma dahhir qalbahu wa azhibir rijsa anhu. Allah ka tsarkake wannan zuciyan, ka cire wannan kazantar daga cikinta. Dattijan ya ce na zauna a gaban annabi, abinda na fi so a duniya shine zina, amma ban tashi ba sai da ya zama abinda na fi kyama a duniya shine zina. Saboda me? Ra'ufun bil mu'minina ra'ufun rahimun. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Sa'annan manzan Allah zaka samu a cikin sunayen Allah da manzan Allah yake ɗauka annabi shine al-mu'min. Al-mu'min bayan yayi imani kuma shine allazi yu'minu man amana bihi. Annabi ne yake amintar da wanda yayi imani da shi. Annabi in kana wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Malam, in ya zama na annabi yana tare da kai, annabi zai taimake ka. Zakuna in sun haɗu da kai a cikin daji gudu za su yi, ba za su iya tsayuwa ba. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah suka shiga cikin teku suna tafiya, kwale-kwalensu sai ta samu matsala, iska ta kaɗa su jirgin su sai watsa su wani guri. Da ya samu ya tsira sai ya sako yana bin jeji a ƙasa, yana tafiya yana tafiya a cikin jeji kawai malam sai ga shiga zaki, ga shiga zaki, zaki ya ga nama, zaki mayunwaci ya ga nama. Shi kuma sabon annabi ne, aikan manzon Allah zai je. Da aka ya kalli zaki, dan ka san waye annabi, a daina raba ku da annabi, ku ji yadda sahabbai suka rayu da annabi. Yana kallon zaki ya ce wa zaki, ya Abal Haris, ya kai Haris baban zai, sunan zai laƙuba ne na zaki. Ya kira zaki ya ce ana rasulu rasulillah, ni dan aiken manzon Allah ne, faqad dalattul dariqa, gashi na bata a hanya. Ya gaya wa zaki yana magana, zaki yana jin haka sai sun kuyar da kai, sai ya juya yana tafiya. Sahabin annabin yana tafiya, zakin yana bin sa a baya. Idan ya kauce wa hanya, zakin sai ya bige shi da kirjinsa, sai ya dawo da shi kan hanya. Sai da ya tabbatar ya fitar da shi a dajin ba abin da zai taba shi, ya nuna mai hanya, sai ya juya ya tafiyarsa. Ya ce mai ana rasulu rasulillah, ni dan aiken manzo Allah ne. Dan ka gane wa man takun bi rasulillahi nusratuhu, in annabi ya zamanto shi zai taimake ka. In talqawal usdu fi ajamiha tajmi, in zaki suka ganka a cikin zaki a cikin daji gudu za su yi. Wani daga cikin sahabbansa shi kuma ya zama lokacin ya musulunta, amma gidansu kafin gidansu yana wajen garin Madina. Don haka idan kafirai sun tashi sai su zo su mai ƙwace, kawo abincinka su ƙwace mai, kawo kaza su ƙwace mai kuɗi. Yana zuwa da shi, daga shi sai mahaifiyarsa a gidan. Wata rana mahaifiyarsa ta ce alam tumin bi rasulillah, wai ba ka yi imani da manzo Allah bane? Yace na yi imani da annabi. Ta ce dafi an haƙiƙ, tashi ka je ka nema haƙƙinka ka tare wa kanka. Su 16 da suka zo ya ɗauki falfela saboda an kira mai annabi, an raya zuciyarsa da annabi, ya kashe na kashewa, ya kori na kora. Shi kaɗai ya zo ya gaya wa annabi, annabi ya dafa shi ya ce kai babban jarumi ne. Don haka duk abin da za ka yi, ƙarfinka da ƙuwarka, kar a dinga raba ku. Ka tafi gurin ba ruwanka ka yi tawassuli da annabi. Kar yanzu nake karanta wata magana abin dariya, abin dariya, wai Albani yana cewa abin da ya sa ba ma tawassuli da annabi saboda tawassuli da annabi tawassuli ne da halitta, halitta baya yin tawassuli da halitta. Haka fa abun mamaki, tawassuli halitta baya yin tawassuli, amma kuma ya yadda ka yi tawassuli da aikinka, ya yadda ka yi tawassuli da menene suke cewa da aikinka, ya yadda ka yi tawassuli da addu'anka, ko haka suke faɗa. To shin aikinka ba halitta ba ne? Aikinka shi ma halitta ne, ko aikinka Allah ne? Ba Allah ba ne, aikinka shi ma halitta ne. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Sannan kuma yanzu dan Allah kai yanzu a hankalce, sallan nan da kake yi, kana wa yake da yaƙinin cewa sallar da yake yi 100% dole an karɓa? Ana yi wa Allah haka? Amma kuma waye bayi da yaƙinin cewa 100% Annabi Muhammadu na Allah ne? Kowa yana da wannan yaƙinin. Kai ka bar yaƙini, ana cewa ka riƙe annabi, kana cewa ni wallahi da aiki na zan yi tawassuli. Wataƙila kana aikin ma ana tsine maka albarka a lokacin da kake yi. Tun daga Alƙur'ani Allah yana faɗa karan kula shi ma naziru, ba haka bane? Annabi ya faɗa rubba qarin lil qur'ani wal qur'ani yal'anuhu.
So da yawa zaka samu mai karanta Alƙur'ani amma Alƙur'ani yana tsine mai. To ka gama karatun Alƙur'ani, ba zan yi tawassuli da annabi ba ni kaza kaza, sai ka je kai ƙarya, sai kuma ka zo kana karanta ayoyin da suka hana ƙarya, Ƙur'ani yana tsine maka. Bayan Ƙur'ani ya gama tsine maka, to Ubangiji ina tawassuli da wannan Ƙur'ani da na karanta ka biya min buƙata. Wannan akwai wauta a ciki, akwai rashin hankali. Don haka ya kamata yan uwa mu gane manzo Allah shine ra'ufun rahimun mu'minun, annabi shine allazi yu'minu man amana bihi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin rahamar manzon Allah wanda zai baku mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ana cewa Allah shine wanda yake ar-razzaqu mai ba da kyauta ba, ya bawa musulmi, ya bawa kafiri, ya bawa arni. Mu'a hadisin cikin Muslim, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan, ya gaya mana karara, ya ce duk abin da kaga ka samu sai in annabi yayi signing akan takardar daga fadar Allah sannan abin zai same ka. Yace haka ƙwarai da gaske, sai in annabi yayi signing, duk abin da kaga ka samu na arziki in ba albarkan annabi ba, annabi in bai dora wa takardar kabiru ba, baka samu. Wannan shine magana, hadisi sahihi cikin Sahih Muslim. Yace man yuridullahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, yufaqihu fid din, Allah sai ya sa ya fahimci addini. Wallahu almu'ti, annabi ya ce Allah shi yake bayarwa, wa ana alqasimu, ni nake rabawa. Aha, duk abin da kaga ka samu ta hannun manzo Allah ya biyo, sai annabi ya baka. Allah shine ar-razzaqu al-mudi, annabi shine yake rabawa. Riga kaga ka samu sai da annabi ya yadda ka samu. Dukiya kaga ka samu sai da annabi ya yadda ka samu. Karatu kaga ka samu sai da annabi ya yadda ka samu. Tuwo da ka ci ka koshi kaga ka samu sai da manzo Allah ya yadda ka samu. Wa anal Qasim, manzo Allah ya ce ni ne mai rabawa. Dan haka yan uwa a daina wasa da lamarin manzo Allah yanda ake sassauta muku. Sai yasa manzon Allah idan ya zo wajen kyautansa, kamar yanda kaga Allah yana bayarwa tabaraka wa ta'ala, Allah kawai bayarwa yake, kullun a cikin bayarwa yake, haka bawansa Annabi Muhammadu yake, shi ma kullun a cikin bayarwa yake. Manzo Allah ba a zuwa, ba a taba zuwa gaban annabi ka cewa annabi ban kaza, annabi ya ce maka a'a babu ba. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi laula tashahhudi kanat la ahu na'am. Haka annabi yake. In ka ji annabi ka ce ban, annabi ya ce la a'a, suka ce ma qala la qattu, annabi bai taba cewa la a'a ba, illa fi tashahhudihi, sai dai in ya zo faɗan ashhadu an la ilaha illallah zai ce ashhadu Allah ilaha illallah. To a nan zaka ji la ta fito a bakin annabi. Laula tashahhudi, da ba dan faɗan ashhadu an la ilaha illallah ba, kanat la'ahu na'amu, kullun ladin annabi na'am ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine ya zo wata rana, wani bawan Allah ya zo ya ce wa annabi a bani abin da zan dan je in biya bukatu. Annabi ya ce yanzu bani da shi, amma je ka ci bashi, in ka ci bashi zan biya. Sayyidina Umar yana zaune a gefe sai ya ce ya Rasulullahi, ma kallafaka Allahu ma la tudiq, Allah bai dora maka abin da ba za ka iya ba, dan me zaka ce aje a ci bashi? Sai aka ga manzo Allah ya ɓata rai malam, yanda annabi in yayi fushi ake ganin alaman fushi a goshinsa. Can sayyidina Bilal sai ya lura ran manzo Allah ya ɓaci, sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anfiq, annabi kai ta ciyarwa, wala takhsha min dhil arshi iqlalan, kar ka ji tsoron talauci daga Allah. Sai aka ga manzo Allah yana murmushi yana cewa bi hadha umirtu, bi hadha umirtu, bi hadha, da wannan aka umarce ni in yi ta bayarwa, in yi ta bayarwa. Annabi ne zai yi maka kyautar da hankalinka baya iya ɗauka. An ce akwai sahabin da ya kawo annabi ɗan abinci a cikin akushi. Annabi ya buɗe akushin bayan ya juya abincin ya ce barin baka tukuici, aka ɗibi garin gwal aka zuba mai, aka ce ungo tukuici. Akwai kafirin da ya zo ya raka annabi yaƙin Hunainu, yana kafirinsa bai musulunta ba. Lokacin bayan an yi Fathu Makka aka yi yaƙin Hunainu, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce to kai daga muka ar kayan yaƙin ka zo. Ya dubi wasu garken tumaki, tumaki a can ga su nan. Manzo Allah ya ce din naka ne iya ganinka. Ya ce a Muhammad izgili kake mun wallahi. Ya ce annabi ya ce naka ne, ka ɗauka ka tafi. Sai yana kaɗa tumakin, in ya tura su gaba sai ya juya yana ganin kamar annabi zai ce kai yaushe zan baka wannan tumakin, dawo wasa nake maka. Sai da ya kaɗa su sai ya je tsakanin wasu duwatsu ya tarar da wasu awakai dugui-dugui sun tsare mai hanya. Ya ce waɗannan awakan annabi sun tsare min hanya. Manzo Allah ya ce kaɗa hasudin na baka sallallahu. Kawai sai ya gigice, ya zama na kamar hankalinsa ya tafi, sai ya shiga cikin Maka yana cewa Aslimu, aslimu, ku musulunta, ku musulunta, fa inna Muhammadan yuti ada man la yakhsha al-faqra. Ga annabi yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya tsoron talauci. Manzo Allah shine za a samo ganima idan annabi aka juya dukiya zinare da gwalagwalai, in ya dinga rabo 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 rabo, sai komai ya kare, ya tashi ya kada mayafinsa haka ya shiga cikin gida, ba a da abin da za a ci, sai dai a kawo dabino guda biyu da ruwa, manzon Allah ya kora ya sha. Wata rana ya shiga cikin gida ya kwanta ya kasa bacci, annabi sai ya juya dama ya juya hagu ya juya dama, annabi da ya kasa bacci kawai sai ya tashi. Nana Aisha ta ce, ya Rasulullahi, me faru? Ya ce wallahi na kasa bacci. Da ya gyara fulansa haka yana ɗagawa, sai ga wasu dirhami guda biyu, sai ya ce subhanallah, ga abin da suka hana ni bacci. Ya ce ga abin da suka hana ni bacci, a fita da su a kyautar da su. Sallallahu alaihi wasallam. Kar kuma ka ɗauka shi talauci sai yasa wanda ba su san annabi ba, yanda Shehu Junaidu Ɗabi ya faɗa, akwai abin da kai a jikinka aibi ne, a jikin annabi ado ne. Yanzu malam waye a cikin mu zai so talauci? Ba wanda zai so talauci. Kullum addu'a muke, Allahumma kuɗiɗina, Allah ka kudantar da mu. In ji wani malami ko ya ce kama kuɗi ta sahiba kuɗi kuɗan kabiran, ya Allah warzuquna shinkafatan gwamnatiyatan allati la taqwa fiha wala tsinta, warzuquna gidan beniyan wa ventilation, duk dai gashi nan, warzuquna motatan faradiyatan, duka haka ake yi. Zaka ga kullu wannan shine addu'an mu, roƙon mu kenan, Allah ya azurta mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Amma manzo Allah duniyar gashi ta da kai, akwai ran da manzo Allah ya ji da yunwa ya kai yunwa a gidan annabi, duwatsu sai suka yi kishin manzo Allah, duwatsun Makka sai suka yi kishi, suka ce ya Rasulullahi, mu zamo maka zinare, ka je ka sayar, ka yi abin da kake so. Manzo Allah ya kalle su ya ce bana buƙata. Ya ce Allah bai yi ni dan duniya ba, duniya ba tawa bace, in ji manzo Allah. Warawadathu aljibalu shummi min dhahabi an nafsihi fa araha ayyama shamani. Haka al-Imam al-Busiri ya faɗa, duwatsu suna neman manzo Allah, suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, za mu zama zinare. Manzo Allah yana hararan su. Amma mu abin da muke so, mutane iri biyu ne kamar yadda sufaye suke faɗa. Akwai qaumun ja'u ila Allah bi salasilil imtihani. Akwai wanda in zai je gurin Allah shi shagalalle ne, amma in Allah yana son shi yana so ya taho, sai ya ce wannan da kake ganin sa in ya samu duniya fajiri za a yi, bari mu wahalar da shi, sai a ɗora mai talauci. Kullum sai ka gan shi a masallaci, ya rabbi kuɗi, Allah kuɗi, Allah kuɗi, a bashi da talauci. Wannan talaucin sai ya dinga matso shi yana zuwa masallaci kullum. Akwai kuma wanda ja'u ila Allah bi salasilil imtinani, shagalalle ne, amma Allah ya bashi lafiya, ya bashi gida, ya bashi mata, ya bashi komai, ya bashi dukiya. Kawai sai ya ji kunyan Allah ya fashe da kuka, ya ce wallahi gobe da ni za yi sallan asuba, sai ga ya tafi masallaci. To kaga wannan shi ya zo ta hanyar daɗi, wannan ya zo ta hanyar wuya. To mu Allah ka sa mu wanda muke zuwa ta cikin hanyar daɗi ba ta hanyar wuya ba. An gane? Allah ka sa. Kun san mu da Shehu Ibrahim ya zo, duk irin khushu'i da takashufi da ake na sufanci, riga na ɗaya ita zan yi ta. Shehu Ibrahim ya zo ya ce ina malam ya san annabi, ya ce wannan abin Allah ya saka musu da alkhairi, amma mu sahabbai na malam yanzu Shehu Musa Baje ya zo da autu li nafsi summa ummi wa walidi, ko yake cewa abin da ya roƙa ya ce jidan malam, kullun ka ji ka cikin akwai wa rizqan malam, ku samu fatahi, kuɗi su zo mamakai a sa su a yi ta sha'ani, ana yi wa addini hidima da su, ana biyan buƙatan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu haka muke so Allah yi mana. Allah dan manzan Allah, Allah kai mana haka. Eh, Allah kai mana haka, Allah kai mana albarkan manzo Allah. Allah ya kun san kadal faqru an yakuna kufran, ku nemi tsari da talauci. Kadal faqru an yakuna kufran, talauci ya kusa ya zama kafirci. Yamshil faqir wa kullu shay'in didduhu, shi talaka in yana tafiya duk abin da ya gani kishiyansa ne. Wannasu tagluqu dunahu abwabuha, mutane suna ganin talaka sai su kulle ƙofa. Wa tarahu mabgudan, haka kawai zaka ga talaka shi kadai cikin fushi. Walaysa bi muznabin, ba wanda ya mai laifi. Wa yara al'adawata la yara asbabuha, shi kadai kaga yana ta gaba da mutane haka kawai ba tare da an fahimce shi ba. Suka ce wai hattal kilawa idza ra'at za sarwatan kada atlahu wa taharrakat aznabaha, wa idha al-faqiru ra'at shikenan nabahat lahu wa takasharat anyabaha. To wannan muna roƙon Allah ya mana arziki dan arzikin manzo Allah, amma Allah ya sa arzikin mu na gina al'umman manzo Allah ne, na taimakon al'umman manzo Allah ne, na taimakon addinin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin kyautan manzo Allah. Manzo Allah kuma daga cikin halayensa da ya sifanta da shi, manzo Allah mutum ne mai matuƙar tawadu. Duk yanda kaga annabi, annabi yana da matuƙar tawadu. Annabi in ya zo da a cikin sahabbansa, in ba ka lura da kyan fiskan annabi ba, ba ka iya zuwa ka ce yanzu misali in an ce za ka je fadar sarkin, ana zuwa ka shiga fadar sarki ba sai an ce maka wannan sarki ba ne, wannan ba sarki ba ne, da kanka za ka gane. Za ka ga sarki da rawani, ya sha alkyabba, ya zauna akan kujera, ba haka ba ne ba? To shi manzo Allah ba haka yake ba. Annabi in ya zo yanda muke zaune ɗin nan, sai kaga ya zauna ya naɗa kafa haka a cikin fadawansa, ya naɗa kafa. In balarabe ma ya zo sai ya zo ya ce ayyukum Muhammad, waye Muhammadu a cikin ku? Saboda irin tawazu na annabi. Wata mata ta zo shigewa ta ga manzo Allah yayi tsuguno tsuguno dai da ka sani haka, wasu mutane suna cin abinci bayi, manzo Allah sai ya zauna yana cin abinci tare da su. Amma sai ta kalli annabi ta ga annabi ya mata kyau, yana da bambanci da bayi. Sai ta ce mali hadha ar-rajul ya'kulu at-ta'ama kama ta'kulu al-abid, me yasa wannan mutumin yake cin abinci kama ya'kulu al-abid, kaman yanda bayi suke cin abinci? Manzo Allah sai ya daga kai yayi murmushi ya ce inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu, ni ma bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda irin tawadu na manzo Allah, manzo Allah ta kaya irin tawadu'unsa, za a yi tafiya, idan abin hawa yayi kaɗan, ba ya kamata a ce shi annabi yana kan guda ɗaya ba ne ana tafiya da shi, sauran kuma su dinga canje-canje. Amma manzo Allah sai ya tsayar, ya ce yanzu abin da za mu, kowane mutum uku su hau kan raƙumi ɗaya. Ya ce da ni da Abu Lubaba da Sayyidina Ali za mu hau kan raƙumi ɗaya. Manzo Allah sai ya ɗauki raƙumin ya hau, Sayyidina Ali yana jan igiyar raƙumin suna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Can da aka annabi ya lura sun gaji sai ya ce barin sauka, Sayyidina Ali ya hau. Sayyidina Ali da Abu Lubaba suka ce ya Rasulullah, ai mu za mu iya da muna da ƙarfi kawo. Annabi ya ce ba ku fi ni ƙarfin tafiya ba, ku matsa. Annabi ya sauko kaman annabi fa ana maka maganan da mala'iku da tsuntsaye da aljanu da dabbobi da ruwa da iska da sama da ƙasa, duk abin da ba Allah ba yana ƙarƙashin takalminsa da annabawa. Kaman manzo Allah, annabi ya sauka daga kan raƙumi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe linzamin raƙumin, ya ce Sayyidina Ali ya hau, yana jan raƙumi, Sayyidina Ali yana kan raƙumi. Ku duba tawadu irin na annabi. Sayyidina Ali ya ce bayan an tafi ya ɗana, ya ce sauko Abu Lubaba hau, Abu Lubaba ya hau, manzo Allah yana jan linzamin raƙumin. Bayan an gama sai aka yi kamfin, sai aka je wani guri aka tsaya. Bayan an tsaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu su waye za su soke mana raƙumai, saboda muna buƙatan abin da za mu ci da ruwa da za mu sha, ruwan da raƙumi yake tarawa a cikinsa. Wani sahabi ya ce ni zan soke, wani ya ce ni zan feɗe, wani ya ce ni zan dafa. Annabi sai ya yi wuf ya ce ni kuma ni zan je in yi dakon itacen da za a zo a dafa wannan raƙumi. Manzo Allah ya shi duk ya shige yadda mutane suke tunaninsa. Sai yasa yake cewa man tawada'a rafa'ahu Allah, wanda duk ya kaskantar da kansa, manzo Allah ya ce Allah zai daga shi. Wa man takabbara, wanda ya girman kai, na isa na isa, manzo Allah ya ce wada'ahu Allah, Allah zai dankwafar da shi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu lura mu kula mu san waye annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk yanda kake tunanin kana tafiya, alqur'ani ya gaya mana kana tafiya da faɗi da girma, innaka lan takhriqa larda walan tablugal jibala dula. Eh malam, kullu zalika kana sayyi'uhu, a wata riwaya kana sayyi'atan. Ka san akwai kar wani ya ce malam yaya dai daddai sayyi'uhu da sayyi'atan da akwai ta inda rabbika makruha. To haka manzo Allah yake, manzo Allah yana da tsananin tawadu. Abin da yasa yanda Maulan Mushu Ibrahim kullun yake faɗa, abadan tafuhu bi madhikal afwahu ya khayra man yantabu awahu min ayna yujadu kufuhu wa shabihuhu abadan arada ulahu hazallahu. Haka Shehu Ibrahim yake faɗa, ya ce duk yanda ka gan mu abadan tafuhu bi madhikal afwahu ya rasulullahi, kullun zaka ji bakin mu ambatanka, zaman mu Muhammadu, tashin mu Muhammadu, tsayuwan mu Muhammadu, cin mu Muhammadu, shan mu Muhammadu, kwanciyar mu Muhammadu, farkawan mu Muhammadu, komai namu Muhammadu. Wannan sai dai ta yi wa wanda za ta yi wa ɗaci. Annabi mu muka riƙe, ba mu san wani ba bayan annabi Muhammadu. In ka ga mun kankame wa wani shehi, wallahi mun ga ya kankame wa annabi ne muka kankame mai. Duk wanda ba mu gan shi da annabi ba, wallahi ba ma riƙe shi. Ko maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sai da muka ga irin bajintarsa da sansa ga annabi.
Yanda yake faɗa, atani hawahu qabla an arifa hawa sulitu bi nirani ishtiyaqi ya ahmada. San annabi ya zo min malam tun kafin na san meye san mata, san mata na, san ƴaƴana, san iyayena, nake san annabi tun kafin a haife ni. In ji Shehu Ibrahim ya ce nake son annabi Muhammadu. Kai sulitu bi nirani ishtiyaqi ahmada, Allah ya ɗauki wutan san annabi ya ƙona ni da ita gaba ɗaya, in ji Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce kai na kai matsayin idan na ga yanda nake son annabi, in na ga wani yana son annabi sai in ji kishi ya kama ni. Wa inni lafi ghiratin mimman yarumu muhammada. In na ga kana son annabi sai in ji kishi. Kishi ya alamun soyayya ne. In ba haka ba cewa matanka zan yi miki kishiya, ka ina ji daɗi dama wanke wanke ya min yawa, zo ka yi min. Za ta yadda? In ƙaunarka take za ka ji ta ce a wallahi ba ta yadda. To Shehu Ibrahim ya ce gashi dai yana son a so annabin, amma ya ce wa inni lafi ghiratin mimman yarumu muhammada. Dan haka sai ya gaya maka ma cewa fa asartu hubbal Mustafa, na zaɓi son manzon Allah duna gairihi, na ajiye duk wani wanda ba annabi ba. Walau Umma Kulthumin, ko da san ƴata Umma Kulthum ne, walau kana Maryama, ko da ƴata Maryamu ne, in ji Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Da aka yi uwa a riƙe annabi, a riƙe annabi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya man huwal ayatul kubra li mu'tabirin, annabi shine babbar ayar Allah amma a wajen mai hankali. Wa man huwa ni'matul uzma, manzo Allah shine babban ni'ima li mughtanimi, ga wanda yake neman ganimar duniya da lahira. In ka riƙe manzo Allah ka samu. Da haka abin da ake faɗa cewa mutane annabi sallallahu alaihi wasallam baka da bukatansa, Allah zai maka, Allah ba zai maka ba in baka so annabi ba. Allah ba zai maka ba in baka so annabi ba. Dan in ka lura zaka ga ashe Allah zai iya sa maka shiriyar ka, ya halicce ka da shiriyar ka a zuciyarka ba tare da ya turo maka manzo Allah ba. Ba haka ba ne ba? Amma Allah sai ya yi linkin din shiriyar ka da annabi Muhammadu. Ashe kana buƙatan annabi Muhammadu cikin dukkan komai naka. Da haka in an zauna a guraren da kuke zaune, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake shawwakarwa mutane. Yanzu ana korewa mutane, sai ka ga an ce wai ko da yake babun mamaki ba ne, zikiri da ake ambatan Allah ma wanda ake ambatan Allah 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 sun ce haramun ne, ba haka suka ce ba? To ya kuma sun ganka kana Muhammadu Muhammadu Muhammadu, mu kuma za mu yi wallahi. Dan da wannan abin da kake kira kuma wanda yake kuma wallahi mutanen nan wai ana cewa ba makiya annabi ba ne, mu ga muku gaskiya makiya annabi ne, makiya annabi ne. Wannan shine mu daina kwane-kwane. Ya sayyadi ka zo ka ce mun yayan annabi suna wutan, ce a'a kaga masoyin annabi ta ina? Wallahi makiya. Kuma wanda yake musun haka ga wani title bara ba ku wani assignment. Duk wanda yake tunanin cewa wahabiyawa ba makiya annabi ba ne, ka je ka zauna. Idan kana zaune da abokinka ga wani ba wahabi a gefen ku, to assignment da baka kuma ka gwada, wallahi sai ka faɗa. Kawai kana zaune sai ka fara, kai malam Allah ya yi wa manzo Allah girma, wai annabi wani irin bawa Allah ya ɗauke shi, Allah ya yi wa annabi kaza. Na rantse da Allah sai kaga fiskan bawabiyan na ya canza. Na rantse, na rantse da Allah sai kaga fiskan sa ya canza. Wallahi ku gwada, ku gwada, wanda yake ganin ba haka ba ne ya gwada, ku gwada. Kana fara ambatan manzo Allah ya kai mu fa nan ba filin maulidi ba ne kawai ku zo kuna kawo mana wasu mu'ujizozi da ba su inganta ba. Haka suke yi billahi lazi. Da haka ku riƙe annabi kankan, ba wani wanda zai zo ya raba kai, wani ƙato kawai ya zo yana ƙoƙarin waye ce ka sake Allah, ka sake annabi kawai ka kama Allah, amma kuma ya zo ya tara ka a cikin masallaci, shi yana son ka riƙe shi amma yana son ya raba ka da annabi. Wanda di ya ce mutane yan ɗariƙa ku yi hattara, na rantsi da Allah ya hattara. Wanda di ya ce kawo wukanka in canza maka, ce min nuna min wacce kake da ita wacce tafi nawa kaifi. Wanda duk aka raba shi da annabi yayi asarar duniya da lahira. Kuma muna faɗan wannan billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya kai mu kiyama. Duk wanda ya ce tawassuli da annabi ba kyau, kare ya sake mi ido biyu da shi, Allah sai mun nuna shi ko ya buya. Za mu nuna shi mana, raina hankali ne wannan. Ka zo kana gaya mana ba tawassuli ba, wallahi sai mun nuna ka. A je lahira mu mun san dama filin lahira an yi shi dan tawassuli da annabi ne. Kada'an abin da ka gama kafurta mu da shi a can, ko ka zo za ka shiga cikin rububi yau kan ai malam mu ma bari mu shiga cikin tawagan annabi. Ana tafiya, ka san mu dama an je can za ka gan mu ne abin da za mu je muna yi wa annabi jiniya da diwani, mu mai jiniya da ishiriniya, mu mai jiniya da alburda, haka za mu yi wa annabi. To kaga wanda bai iya ta ba tun daga nan shikenan.
Tun daga nan shikenan, in ka zo kana a wannan shirka ne, wannan shirka ne, daga dama mun ga kana laƙe baki muna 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 abal qalbu illa ay yakuna mutayyama lefa garamin bin nabi muhayya, muka ga bakin ka yana inda inda, za mu ce ba dan gida ba ne, fita. Wala mu ce ba dan gida ba ne. Yawwa, abu na ƙarshe, wasu hadisai ko in ce wani hadisi ɗaya da nake so na karanta mana. Kun san an ce kamar yadda Sayyidina Huzaifa ya faɗa radiyallahu anhu, ya ce kanan nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Haka ya ce mutane sun kasance kowa in ya zo wajen annabi, annabi ka nuna min alheri kaza, ka nuna min shi. Kuma Sayyidina Huzaifa sai ya ce wa kuntu as'aluhu anil sharri, ni kuma ba zan tambayi annabi alkhairi ba, ai na ji su sun tambaya, ni kuma sai in tambayi annabi yaya sharri yake, annabi sifanta min sharri, makhafata an yudrikani, saboda ina tsoron wannan sharrin kar ya zo ya riske ni. To kamar yanda Sheikh Junaid ya faɗa ɗazu, mu wasu da yawa zaka samu suna ganin zafin mu, Allah ya gani raddi da muke bisa larura muke yin sa, laruri ne, sai yasa ma zaka ji ake kiran abin da raddi, ma'ana an maka ne sai ka mayar. Amma haka kawai mu in ka bar mu malam, in ka bar mu zaka zo ka gane kawai yanda ake gunji da zikiri da la ilaha illallah. Za mu yi ta zikiri, za mu yi ta zikiri. Zikiri shine abincinmu, shine ruwan shanmu, zikiri ya fi mana komai. In ka bar mu za mu yi zikirin mu, shehunan ka za su zauna lafiya lau. Amma lokaci ya wuce da za a zo ana kafirta mana shehunai, ana kafirta mana iyaye, kawai kuma shikenan sai mu ja, mu ba mu san fitina, bari mu ja mu yi shiru, za mu lakaɗa wa shehunan ka duka. Liya hasal ma ya hasal, duk abin da zai faru ya faru. Kai ma kake gadaran shehunanka sun san alballantana mu wanda muna da yaƙini shehunan mu malam Allah yadda sun haye, yaƙini muke da shi. Kai ma kake abin nan. To akan shehunan mu da me da ba ni man cewa a garin Bauchi akwai masallacin Izala, wanda suka je Bauchi sun sani, a nan unguwar mu. Idan sun tashi ga shehunan mu suna zaune, zaka ji sun busa sifiƙa, Shehu Tijjani sai a kafarta, Shehu Ibrahim na Kaula kafirci, in ka ji yadda ake kafirta su abin sai ya baka mamaki. Iyayenmu da shehunanmu ga shi ga rubutu ga littattafai ga komai, amma sun saba da wuridi, sai kaga sun zauna. Akwai Allah ya ji kan Shehu Kaji, Shehu Kaji Lau, dan shehi ne a Taraba, in ya zo gidanmu ya zo ya tarar suna wannan zagi, suka zauna da Shehu mu Shehu Muhammadu Amin, suna ta kuka, suna ji ana surfan Shehu Ibrahim. Muna yara wallahi muna kallon su a kafirta Shehu Tijjani, a kafirta Shehu Ibrahim, muna kallon su. To yanzu sai Allah ya zo da wani zamani, abun mamaki, wai sai ga masu kafirta wannan yau in sun gan mu kaman za su yi sujada, sai kaga suna rara gefe, saboda sun san mu ai ba za mu yi musu irin na wancan shehunan namu ba. Za mu lakaɗa wa shehin ka duka wallahi, kuma zai daku da ruwan hujjoji, kai ka sani. Yawwa, za ka ji yana cewa har Maulana Shehu Muhammadu Amin yana da baituka, ya ce suna ta kafurta mu, ya ce ajaban bihim qad kaffaruna firyatan za'amu bi anna na'budu al-ashyakha wa ramu bi sami shirki man huwa tajuhu tauhid rabbil alamin mafaza. Yace ya wailana in kana na'budu man bala fi batni ardin la yujibu munadi. Yace fal abdu abdun la yushabihu rabbahu war rabbu rabbun jalla an tamsi. Haka yake faɗa yana musu raddi. To mu a yanzu mun zo raddi za mu yi maka sosai bil haqqi, bil haqqi. Abu ɗaya dai za mu kiyaye, ba za mu kafirta shehunanka ba, saboda mu ba mu san kafirta musulmi ba, ba ma kafirta musulmi. Duk mai la ilaha illallah yana kallon gabar ba za mu kafirta shi ba, saboda manzo Allah ya faɗa cewa kar ku kafirta wanda yake la ilaha illallah. Amma za mu ɗauko sosai mu raddi. To waɗannan mutane, ‘yan uwa, ku tafi ala basirati. Kamar yadda kuka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da bai gaya mana ba na dukkan abin da kuka sani na duniya. Duk wani abu na sharri manzo Allah ya nuna wa al'ummansa don su guje shi. Duk wani abu na alkhairi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa al'ummansa don su yi riko da wannan abin. Da haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin hadisi. Wannan hadisin ya zo a littattafai da yawa, amma mu ɗauki littafin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, wanda su ne asahul kutubi ba'da alqur'ani, su ne littafi mafi inganci bayan alqur'ani. Hadisi ne manzon Allah ya ba da sifan waɗansu mutane ɓatattu. Waɗannan mutane ɓatattu ɗin da manzon Allah ya faɗa, annabi ya baka shi a aikace da sifansu da komai nasu. Abin da ya rage kai ka kalli al'umma, ka yi evaluating, ka ce suwaye masu wannan sifan, suwaye wanda ba su da shi.
Saboda ka tsira. Amma shi dai Annabi ya gaya maka, in ka ƙi jin na Annabi kuma to shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an turo mai da zinare, Sayyidina Ali, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, aka turo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gunguman zinare. An je ganima a Yaman, aka turo wa Annabi. Annabi da ya tashi sai ya raba zinaren gida huɗu. Da ya raba gida huɗu sai ya ba wasu kabilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba wannan kabilun. Faqala rajulun, wani mutum min ashabihi, wa cikin wanda suke zaune da Annabi, sai ya ce kunna nahnu a haqqa bi hadha min haula'i. Annabi, waɗanda ka ba ɗin nan mun fi su cancanta, mu ya kamata a ba mu. Ƙala sai ya ce, mai ruwaya sai ya ce, fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai labari ya isa kunnan Annabi, wani yana mai rashin kunya, yana cewa Annabi taqilla. Manzo Allah sai ya tashi sai ya ce ala tamanuni wa ana aminu man fis sama'i? Yanzu ba za ku yadda da ni ba tare da cewa kun san ni ɗin nan amintaccen Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya atini khabarus sama'i sabahan wa masa'an, ga wahayi daga sama yana zuwa mun safa da yamma. Ƙala sai ya mai ruwaya ya ce faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi. To ku lura da kyau a nan, ga sifan mutumin. Faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi. Da mutumin nan ya tashi tsaye, ghairul ainaini, yana da kwarmin idanuwa, idanuwansa a can can ciki suke. Sufa na ɗaya. Mushriful wajnataini, yana da liɓa-liɓan kumatu, kumatunsa manya-manya. Kun ji sufa na nawa? Sufa na biyu ko? Nashizul jabhati, yana da katon goshi, goshinsa ya fito, yana da kashin goci. Sufansa na gaba, kassul lihiyati, ga wadataccen gemu. Kassul lihiyati, ga gemu malam, tabarkalla masha Allah. Maluqur ra'asi, ya aske kansa. Sufa na ƙarshe, mushammirul izari, ya dangala wandansa. A cikin Bukari, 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 ba in ji ba a Jawahirul Ma'ani ba, cikin Bukari. Wannan ya rage maka kaje ka nemo wannan masu sifar. Mutumin da yake da gashi, ya aske kai, ya cika gemu, ya dangala wando, ga ido fulu-fulu, ga kumatu, ga ido ciki-ciki. Ya rage maka kaje ka nemo. A hadisi cikin Bukari, yana tashi wannan mutumin, faƙala sai ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Haka ya gaya wa Annabi. To ku lura a yau su waye in kana magana da su, malam gaskiya ka ji, kai min adalci, ka ji tsoron Allah, ka ji suwaye. Ba kama suna, amma dai kai ka san suwaye. In mun ga dama kuma mu kama, tunda ba mu tsoron kowa ai, ko ba gaskiya ba ne? Faqala sai ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Qala sai ya ce, Annabi sai ya ce mai wailaka, tir da kai, awalastu a haqqa alil ardi ay yattaqi Allah? Yanzu a doran ƙasa akwai wanda ya fi cancanta ya ji tsoron Allah irina? In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, mai ruwaya ya ce summa wallar rajul, da Annabi ya faɗa haka mutumin sai ya juya baya sai ya tafi. Qala Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid Sayfullahi al-Maslul yana gurin, sai ya ce wa manzo Allah ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ala adrib unqahu, ba ni izini in je in fille kansa, in sare kansa. Qala, manzo Allah sai ya ce la, kar ka je ka kashe shi, la'allahu an yakuna yusalli, wataƙila ya zamana yana sallah. To ku duba fiqhun Annabi a nan. Annabi yana gaya maka cewa duk mai sallah haramun ne ka kashe shi. To a ina wasu ƙungiya suka samu kaga mutum ya zo Allahu akbar sai ya shigo da bom cikin masallaci ya dana wa mutane? Annabi ya hana a kashe wanda ya mai rashin kunya. Annabi ya ce la'allahu an yakuna yusalli. Khalid sai ya ce wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. Ya Rasulullahi, so nawa ake samun mutum yana sallah yana faɗa da bakinsa abin da baya cikin zuciyarsa? Manzo Allah sai ya ce mai inni lam Umar an anquba quluban nasi, ba a turo ni in binciki zukatan mutane ba, wala a shukka butunahum, ko in tsaga cikin su in ga meye sirrin su. Annabi yana gwada maka wanda ya ce la ilaha illallah kullun ka ce mai da shi kafiri. Ai wannan la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai, in ji wa? In ji dan Abdul Wahabi ko in ji Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ba ta sayyidina Rasulullahi ba ne. La ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai. Annabi ya ƙaryata wannan sharuɗa. Sai ka yi imani da ita, sai ka yi aiki. Ba cewa aiki babu kyau ba, aiki yana da kyau, amma la ilaha illallah maganar ta gundarin ta Annabi yake faɗa. Dan haka ma ya gaya wa me Abu Zarri. Abu Zarri ya zo, manzo Allah ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah mukhlisan, ya mutu yana la ilaha illallah, ya faɗi la ilaha illallah, da khalal jannata, ya shiga aljanna. Ko me yayi, in ji Annabi, ya shiga aljanna. Abu Zarri sai ya ji abin ya mai nauyi, ya ce Annabi ya zai shiga aljanna ko me yayi? Annabi ya ce eh. Sai Abu Zarri ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata?
Kaga annabi da sai ya ce me? A'a, annabi sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, in ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Ha, Abu Zarri bai daddara ba, ya ce ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi kai da ya faɗa so huɗu. Manzo Allah ya ce kai wallahi in ya ce la ilaha illallah ya mutu a kai sai ya shiga aljanna. Wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi sata, ala ragmi anfi Abi Zarri, ko Abu Zarri baya so. Haka manzo Allah ya gaya mai. A to ya kai ya da annabi, addinin nashi ne. Baka isa ka ce yayi expire ba, duk tsiyarka, duk dogon gemunka da dangala wandanka, haka zaka bar annabi. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah. Allah ka raya mu da la ilaha illallah, ka kashe mu da la ilaha illallah, ka tashe mu a la ilaha illallah. Duk laifinmu kuma annabi ya ce sai mun shiga aljanna, mu ga yadda za ka yi ka ce ba za mu shiga ba. Eh, haka annabi ya faɗa. Ya kai iya da annabi, ya kai iya da annabi. Manzo Allah ya ce a cikin wannan hadisi, manzo Allah ya ce ba turo ni in tsaga zukatan mutane ba. Ƙala sai ya ce summa nazara ilaihi wa huwa muqaffil. Annabi sai ya kurawa wannan mutumin mai dangalallen wando da cikakken gemun nan, annabi ya kura mai ido lokacin ya juya baya. Da annabi ya kura mai ido sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innahu yakhruju min di'idi'i hadha qaumun. To sahabbai na, ina muku gargaɗi, a tsatsan wannan mutumin za a samu wasu mutane yatuluna kitaballahi, za su zo suna karanta alqur'ani radaban malam, a'udhu billahi minash, haka dai radaban zaka ji suna karanta shi, inji manzo Allah. Amma manzo Allah ya ce la yujawizu hanajirahum, qur'anin baya shige makogaransu, yamruquna min ad-din, suna fita daga cikin musulunci, kama yamruqu sahmi min ar-ramiya, kaman yanda kifiya take fita daga jikin baka. Wa azunnuhu qala, mai ruwayan ya ce kai ina ganin manzon Allah ya ce ma la in adraktuhum, da zan riske su. Annabi ya ce da zai zo a zamanin nan ya riski salafawa wahabiyawa masu dangalallen wando da cika gemu, in ji manzo Allah, la qatulannahum qatla samudin, da zan kakkashe su irin yadda Allah ya kashe samudawa. Tambaya alqur'ani, fa amma samudu fa uhliku bi dagiya malam, azaba mai tsanani, haka Allah ya yi musu fata fata. Yawwa, haka kuma me, wa amma adin fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin wa taral qauma fiha sar'i ka'annahum ajazu nakhlin khawiya. Annabi ya ce irin wannan kisan zan yi wa wahabiyawa inda na riske su. Ba in ji mu ba, in ji annabi. In ka zo ya rage maka. Haka wannan riwayar da ya ce wa azunnuhu qala cikin Muslim, ba wannan shakkan, cikin Muslim kai tsaye ya kawo. Manzo Allah ya ce wa azunnuhu, ya ce zan kashe su irin kisan da Allah ya wa samudawa. Da haka sai ka je kai a mazauninka na musulmi yanzu sai ka zauna. ‘Yan ɗariƙa ne masu cika gemu su aske kai su ɗangala wando, to sai ka je ka nemi suwaye. Shi annabi ya baka, ya baka. A wani riwaya ma manzo Allah ya ce zaka gansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin riwayar Muslim, annabi ya ba da aikin su, ya ce duk yanda ka gansu yaqtuluna ahlal Islami, duk yanda suka ga musulmi burinsu su kashe shi, wa yad'una ubadal ausani, in kuma suka ga masu bautan gunki sai su ƙyale su, yan uwansu ne. Su waye suke kashe musulmi a Maiduguri? Yan ɗariƙa ne? Bayan ɗariƙa ba ne, kun san su waye. Su waye suke duk musibar duniya, suke kisa a Afghanistan, suke kisa a Syria, suke kisa a Sham, suke kisa a gurare da dama a Iraki, su dasa bama bamai su kama mutum su yanka. A YouTube yana nan, an kai lokacin da suke barke ƙirjin mutum yana la ilaha illallah, su farka kirjinsa su ciro zuciyarsa ɗanya tana na budi tana bugawa, su tauna da baki. Malam, wahabiyanci bai yi ba, wahabiyanci bai yi ba. Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, manzo Allah ya faɗi mutanen nan Kowa ya yi wa kansa ƙiyamun laili, ka san ina ka sa gaba, ka san me yake damun ka, a yi magana ta gaskiya, a fito a nuna wa mutane wannan tafarkin na wahabiyanci ba shine daidai ba. Ku riƙe carbinku, ku riƙe la ilaha illallahu, ku riƙe girmama iyaye, ku riƙe girmama manya. Yanda ake faɗa da a ƙasar nan, a nan ƙasar za ka samu mutane sun sani, musamman irin su yayin mu ga sunan muna zaune da su. Waɗansu za ka samu a ƙasar nan, Alhaji Jamilu, ba haka ba ne, ba a shigewa gaban manya da takalmi. Haka yake, ba wanda ya isa je gabansa, salamu alaikum baba, ina wuni. Wa yake haka? Saboda Allah babu. Duk mun san wannan. Amma wai ka duba a aka zo wani malamin sa Albani yana faɗa cewa Albanin Zaria, ko girgiza kai kai zaka gaishe da mahaifinka kayi shirka, girgiza kai. Amma ya gama wannan abin ba zai durƙusa wa babansa ba, ya je zai yi kashi kuma ya tsuguna akan shadda, ya tsuguna wa shadda. In ya isa ya tsaye. Ba gaskiya ba ne. Da haka ku riƙe iyaye malam, yanda ake ƙoƙarin aran mun yi karatu har muryan wani mun sa Bello Yabo yana cewa mun yi faɗa da iyayenmu, ya ce amma yanzu duk mun watsar. To kai kar ka yadda da sunan wani abu a raba ka da iyaye, kar ka yadda a raba ka da manya. Manya da ake ganin su dattijai, in ka gan su malam, inda kaya ka karɓa, in za ka gaisa ka durƙusa mai, in ka gan shi yana tahowa a hanya ka matsa sai ya shige ka shige, ka girmama babba. Wannan shine addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaye malam, in an ga manya suna zaune kar ka zo bazar bazar da takalminka ka shige, ɗau takalminka ka riƙe a hannu. Yawa alkarimu yukramu, ana girmama babba ne. Ka shige, in ka shige ka mayar da takalminka, ka durƙusa iyayenka, kar ka yadda ka gaishe su a tsaye. Allah yana cewa la taqul lahu ma uffin, kai kuma kana zuwa salamu alaikum baba. Duk wanda yayi wannan dan wuta ne, kowa ya shi. Kai wa iyayenka haka Allah yana faɗa, ka bauta wa Allah, kar ka yi mai shirka. Abu na biyu Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye, ku riƙe iyaye. Sannan malamai, a riƙe malamai. Karka yadda kana zaune inda ake cewa malami ka zo kana zuwa gari zaka je wajen malami karatu, ka je wajen sa ce wai kai ni ba wani hidima na zo da zan mai, kawai ya faɗi nawa zan biya shi, shikenan. Ba za ka da kai da shedan kun zama ɗaya. Duk ilimin ka baka kai shedan ba, amma rashin biyayya da rashin albarka da aka ce wa Annabi Adamu sujada ya kiyaye ta kare mai. Da aka kar ka zaman to shedan. A girmama malami. In an je wajen malami, an je karatun zaure, za a yi wani aiki a cikin gidansa, ba girman kai ba ne. Cire takalminka, ka cire riganka, cire hulanka, a yi aiki da kai. Shara ya zo ya samu ka share mai gurin da zai zauna yi karatu, ka girmama shi. Haka ake tafiya, haka ake samun albarka. Albarakatu ma'al akabir, in ji Shehu Ibrahim, ya ce albarka tana tare da manya, tana tare da manya. Sai sa za ga mutum ya je ya iya karanta bakin, ya iya fassarawa, amma ka gan shi ya zama tsinanne, saboda mai karatun ba albarka. Maulan Mushe Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu kullun yana ba da misali, ya ce kun san abin da ake kira da albarka? Yawa ba shine albarka ba, albarka daban, yawa daban. Yace albarka, ya ce ba ku ganin kariya kariya kare so nawa take ƴaƴa nawa take haifa a shekara? Yace sai ta haifi ƴaƴa 12 a shekara. Saniya fa yayi yawa ta haifi biyu, amma mafi aksari ɗaya take haifa. Amma za ka ga garken shanu nan suna tafiya, saboda me? Akwai albarka a cikinsu. Kare mai aihuwan 12 kuma, wa ya taɓa ganin garken kare 1000 sun zo suna tafiya? Babu, saboda ba albarka. Ya ce to wannan shine albarka. Akwai karatun da zaka zo ka ɗauka layi ɗaya, ka yi wa malamin ka hidima, ka girmama shi, ka girmama iyaye, a girmama dattijai, a girmama manya. Wallahi da wannan in Allah ya yi wa rayuwarka albarka, shikenan ka hai. To wannan shine abin da muka sani ƙasar nan ta tashi a kai, na girmama iyaye, na girmama manya, na girmama kaza. An kai a lokacin ƙasar nan saboda muna girmama na gaba da mu, sai Allah ya sa waɗanda suke ƙasa da mu ma tsoron mu suke ji. Jiya muke taɗi da yan uwa a garin Jos kafin rikici ya zo ya faru a ƙasar nan. Wai yau ka duba musulmi, kun san dai me ya faru kwanan nan na mutanen da aka kashe mana almajiran Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To amma da a garin Jos, bari ku ji abun mamaki, irin kiristocinsu ɗin nan, arnansu na cikin daji, za su ɗauko tallan doya. Mace ce za ta ɗauko ko dattijo ya ɗauko tallan doya, yana yawo yana sayarwa musulmai. Daga ya ji an kira sallah an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, duk ko me take yi, ko ita kadai ce ba a bakin hanya, ko shi kadai ne in dai arne ne, za ga ya cire takalminsa, ya sauke doyan, ya tsuguna a gaban doyan. Sai an gama kiran sallah ya sa takalminsa ya ɗauki doya ya tafi, saboda girmama musulmai da suke yi. Amma yau ka duba a garin Jos aka nuno suna dafa naman musulmi suna ci.
Saboda me? Wasu mutane sun zo, aikinsu na farko suka kalli yan uwansu musulmai suka ce mun cire ku daga da'irar musulunci, ku ba musulmai ba ne. To wanda ba musulmi ba fa tsakaninmu da shi yaƙi, a kashe, a kashe. Shikenan komai ya rikice. Don haka yan uwa, muna faɗan wannan, muna daɗa jaddadawa, wallahi, wallahi, wallahi yanzu yanda ake kidnapping ɗin imani yafi yanda ake kidnapping ɗin mutane. Za ka ga mutum akan mimbari ka ɗauka ba, wallahi zai maka kidnapping ɗin imani. Abu a hankali, auna mutum da annabi, ya yake ganin girman manya, ya yake ganin girman iyaye, ka bi shi. In ba ɗaya ga wannan ka wurgar da shi, ba abokin tafiyanka ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, Allah ya mana gamankatar, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan gari Allah ya ƙara mai albarka, Allah ya ƙara mai zaman lafiya, Allah ya ƙara wa mutanen cikin yalwan arziki da sauran garuruwan Najeriya gaba ɗaya da sauran garuruwan duniya gaba ɗaya. Muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake wannan guri yake da buƙata zahiran wa batinan, Allah ya biya mai. Wanda yake da wata damuwa babba ko karama, wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah ya yi mai. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wanda suka shirya wannan maulidi suka ɗauki nauyin gayyatar mu, irin su Alhaji Awwalu, ga su yan uwa su Alhaji Jamilu da sauran yan uwa duka, da su ma Muktar wanda tun jiya ake ta hidima da su, da sauran 'yan agaji. Musamman muna karfafan 'yan agaji na wannan gari, dama mun gansu da ƙwarinsu. Kusan za mu iya cewa a duk Najeriya 'yan agajin Jega ne kawai da na Gombe muka ga suna da himma irin wannan. Da fitiya to ai su ɗin ne ai kawai 'yan agaji suna ne, amma in ka je misali a Bauchi akwai fitiyanu, amma ba sa aiki irin na nan. A Jos akwai, ba sa aiki irin na nan. Ba mun raina aikin su ba ne, da Allah ya saka musu alkhairi. Don haka muna ƙoƙari da Allah, muna addu'a Allah ya taimake su, Allah ya ƙara ba jagororin su himma da sabati yanda suka tsaya akan wannan aiki, kar su canza. Daga ƙarshe kuma 'yan uwana matasa, musamman akar makalla, muna barka da zuwa. 'Yan uwana matasa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, dan Allah dan Annabi mu koma makaranta. Dan Allah dan Annabi mu koma makaranta. Hannunka na damanka ilminka na Muhammadiyya, hannunka na hagunka ilminka na zamani. Lallai lallai mu koma makaranta. Idan mun koma insha Allah, Allah zai taimake mu. Dan haka muna addu'a Allah ya bawa dukkan wani wanda yake neman ilimi, Allah ya sare mai hanya. 'Yan kasuwan wannan gari Allah ya daɗa buɗa musu, Allah ya cire musu asara a cikin dukiyoyinsu. Ɗaliban ilimi Allah ya daɗa buɗa musu, Allah ya cire musu rashin fahimta da rashin son gaskiya a cikin abin da suke nema. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi sirril Fatiha ma salatul Fati, mu karanta tare. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.